Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallo da masu saurari ko ina cikin faɗin duniya, barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna, shirin da mukan zakulo muhimman batutuwa mu kuma gayyato waɗanda abin ya shafa domin yin fashin baki. Kamar koyaushe, idan kun gan mu a daidai wannan lokaci irin kuma wanga wuri, to muna tare da mai girma shugaban kungiyar damben gargajiya ta jihar Sokoto, haka zalika sakataren haɗaɗɗen kungiyar masu gidajen dambe na Najeriya, kuma ambasadan zaman lahiya na Afirka, wato Alhaji Ahmad Muhammad Tambuwal. Muna yi maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
To jama'a, barka ka.
Haka zalika yana tare da abokan aiki na daga Jaruman Dambe TV, 'Yan Mazan Jiya, Dambe Africa News, Gidan Dare a Dambe and Sport News, masu kallon mu a Dambe TV ko?
Ayya masu kallon mu.
Ayya masu kallon mu to duka su masu ne maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Gaskiya ne, Al'amin Sokoto.
Sunana Al'amin Sakkwato. Kamar yadda shi wannan shiri ya al'adanta, ko yaushe idan kun ka mu tare da shi, to akwai wani muhimmin bayani da za a yi ma masu kallo, kuma mukan ba shi dama ya yi fashin baki filla filla. Ranka ya daɗe, ko yanzu fili naka ne, mi kake tahe da shi yau cikin wannan
To jama'a, assalamu alaikum.
Alaikas salam.
Ina kowa fata alkhairi, kuma ina roƙon Allah ya ƙara tuha mana asiri, ya biya mana bukatocinmu.
Amin.
A yau na kira ku ne domin in ba da update. Na samu, na dibi comment ɗinku, ina son samun calls. Yan dambe da yawa sukan zo su same ni su tambaye ni game da wannan wasa, matsayinta da inda ta tasawa.
Gaskiya ne.
To yana da kyau yau kowa shi saurare ni clearly ya ji abin da zan faɗa. Wannan dambe, kamar yadda kuka sani, dambe ne wanda APC Youth Stakeholder na Sokoto sun ka azama mutum uku important personalities. Kamar yadda kuka gani, mun yi displaying last time, mun kawo mota guda uku. Waɗannan motocin, akwai motar shugaban ƙasa a ciki, President Bola Ahmed Tinubu, akwai mota ta executive governor of Sokoto State, Dr. Ahmad Aliyu, akwai kuma motar distinguished senator, sarkin yakin daular Usmaniya, sarkin yamma Sokoto, Dr. Aliyu Magatakarda. Wannan dambe, as of today da muke, an yi dambe guda 10, inda mutum 10 sun samu qualification, kuma mutum 10 an fitar da su. To dama mun tsara wannan dambe ne akan kashi biyu. Yanzu akwai 'yan damben da mun ka ba qualification. Mun ba Gurmaɗa guda biyar, mun ba Jamus guda biyar, mun ba Kudu guda biyar. Waɗannan sauran da muka sa su buga wannan damben, su ne za su zo su iske waɗancan.
Kai musu filla filla, waɗanda sun ka kai zagaye na gaba.
Na gaba.
Automatic.
Automatic.
Su 15 ne.
Su 15 ne. Su waɗanga da za su na su same su, mu ma muna fata su kai su 15. To kaga idan suka kai su 15, muna da mutum 30 waɗanda za mu zo gaban kowa a watsa, kowa shi ɗauka, saboda duk wanda ya samu qualification na gaba, to ya shiga cikin kuɗi wannan dambe.
Insha Allah.
To abinda mu kun ji an ce mota uku, amma ga 'yan dambe, to ya aka ni da dambe mota uku?
Masha Allah.
To first of all, muna son mu samu mutum 10, best 10. Idan muka samu mutum 10, cikin waɗannan mutum 10 waɗanda muke neman mu yi wani abu da su, su ne mutum takwas waɗanda za su buga quarter final. To cikin mutum takwas ɗin nan, kun ga kowa zai haɗu da wani, sai a tudda mutum huɗu, sai mutum huɗu su ta yi semi final. To waɗannan mutum huɗu da na ta yi semi final, za a haɗa wannan da wannan, wannan da wannan. To duk waɗanda na samu nasara, to automatically su ne za su buga damben shugaban ƙasa. Wannan 406 ja ita ce ta President Bola Ahmed Tinubu, kuma su biyu ɗin nan su za su buga ta, inda wanda ya ci ta zai samu mota da miliyan 2, wannan ma zai samu mashin tsakanin miliyan 1 da miliyan 2. I'm not so clear, amma dai wannan shi ne. So kun ga A semi-final muna da mutum biyu waɗanda na kai qualification na buga mota ta shugaban ƙasa. So muna da sauran losers in ga guda biyu. To su waɗancan guda hudu waɗanda buga waɗanda aka buge, su ma za su koma fuskantar juna. Cikinsu za mu ɗauko mutum biyu, sai mu haɗa da waɗanga mutum biyu waɗanda ke semi-final, su ma za su buga dambe. Duk biyu ɗin da na hito, su ne za su buga damben mai girma gwamna. Mun yi ne don a taimaki kowa kuma kowa ya samu. Idan kana cikin nan best 8 ko best 10, to kana da opportunity ka buga damben mota. Wannan sai Allah bai baka ba. Don kaga yanzu waɗancan guda hudu idan suka buga, za a tudda biyu. To biyun da na hito za su buga mota ta shugaban ƙasa. Saura waɗanga biyu da ba su samu ba, kamar mu ce na uku da na hudu, to za mu koma mu ɗauko na biyar da na shida da na bakwai da na takwas, mu ce, "Ok, ku waɗannan da kuka zama losers, ku sake buga." Cikin ku za mu ɗauko mutum biyu su iske waɗanga mutum biyu. Idan suka buga, za a hidda mutum biyu. Waɗannan mutum biyu da na hito, su kuma su za su buga mota mai girma gwamnan jihar Sokoto 307 da miliyan 2 da mashin da miliyan 1 ko miliyan 2. To kun ga hudu sun fita nan, muna da sauran nawa? Saura hudu. To ku waɗanga da already kun yi qualifying, sai mu koma ɗauko waɗancan biyun ku haɗu da su. Duk wanda Allah ba nasara, su ko su za su buga damben motar distinguished senator Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko. Su ma akwai miliyan 2 da mashin, ko miliyan 1 ko miliyan 2.
Gaskiya ne.
So kun ga na ɗaya, na biyu, na uku, na hudu, na biyar, na shida, kowa ya samu prize ɗin da yake so.
Gaskiya ne.
To da na bakwai da na takwas, za mu koma mu ɗauko best losers ɗin na tara da na 10, za su haɗu su ma. To in su ba za su haɗu ba, su dai za mu ba kowa kyauta, don na bakwai da na takwas already da su aka yi wahala baya, so kowane suna da kyauta. Na tara ma da na 10, su ma kowane na da kyauta. So wannan shine position. Kuma ina son kowa shi sani, a wannan dambe insha Allahu Gurumada ba za ta haɗu da Gurumada ba, Arewa ba za ta haɗu da Arewa ba, Kudu ba za ta haɗu da Kudu ba. Idan kana da dambe ka samu wata matsala ko ba za ka yi dambe ba, za mu koma mu ɗauko best loser wanda ka buge, shi za mu kawo. In case, don Al'ami ya yi min wannan tambaya, in case ma duk an iske wurin semi-final gaba ɗai Gurumada ta can hudu ne, to tun da kun ga mota uku ce, to za mu koma mu hidda best two cikinsu. Waɗanga best two, sai mu ɗauko wasu waɗanda sun ka buge, sai mu mai wancan, su masu buga damben motar shugaban ƙasa. Waɗanga best two Gurumada, su kuma za su haɗu da waɗancan su buga damben gwamna. Waɗancan best two losers ɗin za su koma su a ɗauko waɗancan, su ma su buga damben mai girma sanata. So insha Allahu wannan shine tsarin wannan damben. Da na ɗaya har na 10, kowa sai ya amfana da izinin Allah.
Masha Allah. Akwai bayanin da nake so ka kara wa mutane filla filla, don abu ne wanda ya zama ruwan dare cikin damben gasa. Wani ya ce bai yi da wani. Ya matakin da kun ka ɗauka?
Wanda duk ya ce shi bai yi da wani, to shi da ya ce bai yi, automatically za mu koma to da record mu gani wane na ya buge ya zo wannan matsayin.
Ko first round
Ko da farko ka buge shi, inda kai ne ka buge shi har ya baka damar towa wannan wurin, to za mu dakata shi kamar mai ka inda yake, mu ɗauko wanda ka buge ya dawo ya buga.
Babu maganar jayewa ka ce baka dambe da wani ba ta taso ba?
Babu. Babu. Babu.
To, masu kallon mu yana tambaya.
To ranka ya daɗe, misali idan aka zo yin draw, in wani bai yi da wani, in ya ɗauko wanda bai yi da shi?
Okay, that's very good question. Don na san akwai 'yan damben da suka cewa ba su dambe da wani. To ina son duk Najeriya da 'yan kallon jihar Sokoto da ko ina ku saurara, don kuna yi muna rashin adalci wurin in mun yi abu. Inda mutum na sauraren abin da muka faɗi, da mutum na biye da mu shiga ne ka'idodin da muka faɗi, da ba zai ɗauki muna rashin gaskiya ba. Yanzu zan baka misali. Sha'aban ya gaya mini, for example, shi ba zai yi dambe da Garkuwan Cindo ba.
Gaskiya ne.
Akan wani karimci ko mutunci da Garkuwan Cindo ya mai, wannan matsalar shi ce. To idan za a draw, sai ya zama Sha'aban Pot inda zai na ya ɗauka, duk inda Garkuwan Cindo yake, zan ɗauke wannan takardar in rike.
shi zai ɗauka.
Kuma ga kowa na kallo.
Idan Sha'aban ya ɗauko, za a koma duwa a Hausa ne. To avoid wane ce bai dambe da wane, wane ce bai dambe da wane. Kaga mun yi avoiding wannan. So a wannan dambe, duk inda mun ka san za a samu matsala, saboda international ne, professional ne, kuma shine the best, so sai mun yi demonstrating the best quality we can.
Gaskiya ne.
So wannan shine, wannan gasa ce ta samu, gasa ce ta ɗaukaka al'ada, gasa ce ta girmama waɗanda na azata. Kuma ina tabbatar muku, ku masu gidan dambe, wannan shine na farko. Gobe za ka je wata jiha an yi, jibi za ka je wani ya ce a yi. So wannan ku yan dambe dama ta an ka ba ku ta ɗaukaka. Ai Turawa ku suna da abokai, wurin yan ƙwallo ma akwai abokai. Does not mean don kana abokina ko mun taso wuri guda ba za mu yi abin da za a yi a samu ba. Idan aka yi game an ka kare, sai mu koma mu ci gaba da mu'amala. Game bai bata mu'amala. So wannan shine, duk sadda nisan wanda zai je ya ɗauko, in akwai wani ɗan dambe wanda zai dambe da shi, bai dambe da shi. In ɗan arewa ne zai ɗauka, to in zai ta ya ɗauka, zan ce wani na abba ka dambe da shi. Tun nan faɗa min, in ka faɗa min zan faɗa ma kowa, zan ɗauko ta in riƙe. Idan ya ɗauka, za mu mai suwa don kowa shi dambe da wani.
To, ka san bancin tiya akwai wata caca in ta haɗa su inda dole sai an yi fa.
Wannan shi ne. Kamar ina?
Kamar semi final. Ka ga Okay, sai a wanda ya ce bai yi zai dawo, to shi ne wannan magana.
Ba na yi maka bayani ba. Wanda ni ma Ba na faɗa ma wannan, na riga na yi maka bayani ne tun da farko.
Bahaushe ya ce kyan alkawari cikawa.
Eh.
Akwai wani alkawari da roman baka da an ka ba an ka zuba ma 'yan dambe cewa duk wanda ya shiga cikin ita wannan gasa akwai wani dan token gift, dan kyauta da za a bashi na signing din da ya yi na cike form. Ina wannan magana ta kwana yanzu?
Kai baka bari a zanna lahiya kenan.
A'a, to ai kyan alkawari cika.
To. Wannan alkawari da an kai yau Asabar 15 ga watan 8, duk wanda a gidan ga zai ga an ɗauko envelope na kuɗi an ba kowa haƙƙi ne.
Masha Allah.
Dama an yi alkawari za a ba wanda duk ya cika fom ₦100,000. To wannan alkawari yana nan, kuma yau na yi muku alkawari gaban kowa zan ba kowa wanda nan kuɗi.
Masha Gaskiya ne. To
San cewa APC Youth Holder na Sokoto ba su yi ƙarya ba, ba su yi kasa ba ga duk abin da an ka ce za a yi, kuma za a yi shi. Kuma ina ƙara faɗa muku, jihar Sokoto jiha ce wadda tana da bambanci da sauran jihohi.
Gaskiya ne.
Mutanen Sokoto suna da bambanci da kowaɗanne mutane a jihar. Wannan dambe ba magana cin mota ba ce. Za ka iya buga dambe, za ka iya buga dambe ka ci mota biyu, uku, ba waɗanda ka ci ba. Za ka iya buga dambe ka samu gida. Don yanzu bari in baka labari, opening ceremony an kai, ina da yaƙini da Jango da Sangon da Ali, babu wanda ya bar gidan ga bai samu ₦1 miliyan ba. Irin yadda ni ga an ba su kuɗi, kwamishinoni, SAs da sauransu sun ba da kuɗi.
Kaji.
To ina ga gwamna na zaune, ina da sanata na zaune? To don haka wallahi duk wanda ya kai ɗan dambe, wanda ya ansa suna ne ɗan dambe, to shi yi ƙoƙari shi addu'a Allah ya sa shi cikin mutanen nan 10.
Gaskiya ne.
Wanda duk ya gudu, don na gano akwai matsorata.
Ta dama magana da nika so ma kenan.
Na gano akwai matsorata sun gudu. To duk wanda ya tahi ba za mu jira shi ba, za mu ɗauko wannan da suka dambe mu bashi. Mu ba mu da time, kamar yadda muku alƙawari, dan dambe muna so ya ƙare end of this month. Komi na kuna nan, mai gida ma yana faɗa, yaran mai gida suna faɗa cewa mu yi delay ɗin mu matsaishe mu. To yanayi na wasu 'yan dambe ba su nan, amma zan karanta sunayen waɗanda ba su nan, zan ba su wani don kada, don duk wanda a gidan damben gaje ya ji na hidda wajen mutum uku na ba wasu waɗanda su muna nan tare su, sun taya su, ban san taya su ba. Kuma ni a fahimta ta tsoro ne suke ci. To wanda zai yi ma adalci da Alasan da shi da Dogon Dogo suna da exemption, saboda akwai final 23 a Kano ta damben sarauta. Muna musu fata Allah shi ba mai rabo sa'a, Allah ya sa su yi lahiya a ƙari lahiya, Allah ka kaɓe musu wani injury ko wani abu. So su they are exception already, su suna da automatic qualification.
Gaskiya ne.
Garkuwan Cindo, ka hito daga FCT Abuja, mun yi magana da kai, mun taɓa baka kuɗin mota, yanzu muna neman ka ba mu gane ka ba.
Mutanen Abuja ma na jiran a kai musu shi ba magana da ake ciki.
A kai su ma. To mun har yanzu mun baka kwana 5.
Wallahi, FCT Suna jiran a kai musu shi.
Kwana 5. Idan Garkuwar Cindo bai show up a Sokoto ba, to ƙarshen sun da FCT Abuja su ɗauki ba su cikin wanga dambe.
Su yi mai alheri su bashi abin.
Akwai jihar Katsina inda muka suka aka ba su ka ɗauko Dogon Messi. Wannan Dogon Messi, shi ciyaman na gidan damben Katsina shi ya tabbatar mini shi yana so a bai shi. Mun ba Garkuwar Messi kuɗi na mota ya zo, bai zo ba.
Mun sake tura maka Dogon Messi kuɗi ya zo, bai zo ba. To still, saboda haƙƙi ne da dama ce ta jihar Katsina. In ka lura da taguwar da nake saye da ita yau ma ta Katsina ce.
Ta Katsina ce wannan.
Eh, don ka gane har yanzu ina da connection kuma ina son Katsinawa.
Kana da connection mai kyau da kai da su.
So ba zan so in ɗauki damar su a ce babu ta ba. Still Dogon Messi, kana Maraban Nyanya, kana da kwana 4 ko 5 ka zo jihar Sokoto ka yi dambenka.
Wannan gaskiya.
Idan Basila Dogon Messi bai zo ba, jihar Katsina, I'm very sorry for you. Babu.
To suna da damar da misali kafin ya taho suna iya canza shi.
To in
Tun da bai ma riga ya buga wasa ba.
Eh, to yanzu kamar shi mun ba da dama. Idan suna da wani after that 5 days, in bai zo ba, don kaga yanzu yana da dama waɗanga 100,000, yana da dama ya participating. Shi babban ɗan dambe ne, kuma duk wanda a cikin damben gaba wanda bai dambe da shi, so ba ni son in kwace mai right ne. To after that 5 days, saboda wannan magana kai, tunda bai buga ba.
Bai buga ba, eh.
Kai kaga automatically waɗanda buga ma mun kore su.
Gaskiya.
Waɗanda mutane sunan sun sani, don yanzu kamar Garkuwan Dutse ya buga da Kawai ya tashi ya ta saboda kwaɗai da tsoro.
Ya buga. Ba excuse kuma.
Ran kai daɗe, ya magana Audun Tunga da Kosilaye shi kuma?
Wannan shi ma Audun Tunga mun ɗauki kisa ne mun ba Kosilayen da ya buge.
Shi laifi biyu
saboda shi ilahi ya akwai laukan da yi. Na ɗaya da ya bamu bai faɗa muna ba. Na biyu kuma akwai abubuwan da ya waɗanda ba daidai ba ne, ya sani na sani. So shi a dalilin ma tun da za mu yi muka ɗauke wanda ya kisa, yanzu Kwasila ya dawo.
To, a yi haƙuri kafin ka wuce wannan dun a yi clearing, ban son abu wani abu cikin dawo.
na biyu-
Kamar in Dogon Messi bai zo ba, tun da slot ne kila bangaren Jamus ne, to ko Katsina sai sun kaga dama suna cewa ba kuɗi za su kawo ko Gurmada.
Babu ruwanmu. Duk wanda sun ka ba mu na ta rage ta Katsina.
To, Katsina ta rage ta su, duk wanda sun kaga dama suna iya kawo.
Eh, ina wannan Dogon Sani.
Na gidan Ɗan Kande.
Dogon Sanin gidan Ɗan Kande, wace jiha ta ɗauko? Dogon Sani, Dogon Sani, Dogon Sani, Dogon Sanin gidan Ɗan Kande.
Yana ƙasa ƙasa. Na gani shi cikin dogo ya a ga Dogon Messi.
Mun karanta shi mana.
Eh, Dogon Sani gashi nan.
To ga Dogon Sani. Ya ɗauko Bayelsa.
Ina
To Dogon Sani, baka buga ba. Mun ba shi kuɗin mota ko?
An ba shi kuɗin mota.
An ba Dogon Sani kuɗin mota. Abin da ya saba mu da Abubakar kana cikin waɗannan qualifying.
Automatic.
Automatic qualification. Amma mun baka kwana 5. Kai ma kai show. Idan baka taho ba, to Bayelsa State we are sorry.
Za su
Sai ayi kullum.
Plateau State.
Ayi kullum daga Plateau State. Ayi kullum, kai ma mun baka kuɗin mota. Mun koma ɗaukar kuɗin mota mun baka. To mun baka kwana da yake na yi magana da ɗaliti, mun fahimci juna akan ayi kullum. Yana da yaƙinin ayi kullum yana nan zuwa. To kai ma in baka zo ba, tunan Alhassan ya baka kashi don ka hana musu jihar su ta yi ƙoƙari.
An hana ma jihar su.
Ka hana ma jihar su Plateau State ta zo ta yi participation. To wanda duk ya kamata a ce ya taho, Ali Kanin Bello Wasiya, shi bai da case. So waɗannan dai su ne mutum biyar waɗanda mun ka jira su zo. Don haka ba next week.
Nawa Gini, Ka mance.
Ok, Nawa Gini na. Kai ma Nawa Gini, duk inda kake, mun baka kwana 5, kai ma mun baka kuɗin mota.
Gaskiya ne.
To idan baka to ba, ka cutar da Kudawa, kuma ka cutar da wannan jihar da ka ɗauko, kuma ka cutar da kanka, don gobe ba za mu sake ɗauko wata wasa wadda a class cikal wasa a ce a saka ba. Kuma masu gidan dambe, wannan shi zai sa mu bai wa dama ga wanda ya wahala duk sadda samu ya to a ɗauke su a sa su.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Mai gida, wani lokaci dambe yana cijewa a ga an yi, an yi, an yi, babu wanda ya faɗi misali, kuma daga farkon wasa mutane suna korafin cewa sun ga an fara da yes or no, daga baya kuma an zo an canja.
Kai, wannan magana Wannan magana sai aka ja.
Yanzu ya misali yanzu
Sadda muka fara dambe, mun fara dambe ne ranar farko. Cikin abubuwan da ya kamata mu yi, mun samu oversight. Damben Audun Tungani da Kusilayi, har aka zo aka yi turmi ɗaya, aka yi turmi biyu, aka yi turmi uku, aka yi huɗu. To ba mu sa layi ba, don da an sa layi da Audun Tunga ma hita. To sai muka ce, to jama'a, muna ba da haƙuri saboda wannan shine na farko, amma gobe wannan ba zai faru ba. Maganar layi Ga dambe bai ko kamata ya kai mai ita ba, don kasan mun yi ruling ɗinta out.
An goge wannan.
So abinda an babu mai koma kawo shi ka bada misali da shi.
Babu ta Ta madalla. Jama'a, shi akwai tambaya?
Wato wannan bayani da kai mutane yanzu don har yanzu mutane suna korafi kan wannan
Babu Kullum sai na yi duk wanda ka son ya san wani abu akan shi biku dare da rana.
Eh, yes. Duk cikin hili insha Allah.
Yanzu kaga rashin adalcin da mutane ma ba su yi mini ba. Na ga yadda an ka zagi Rarara, to ko Rarara bai yi ni zaguwa ba ga rashin adalci na mutane. Mun karanta doka kwana na 5, na yi photocopy wannan doka na basuwa a ba kowa cewa doka ce idan an shiga cikin hili bayan 'yan dambe da rafali babu wanda ya isa ya shiga ciki. Ko coach ɗinka iyaka ta gehe, kai ma 'yan tsaya ka sharawa baka da ikon hituwa.
Ko ɗan jarida bai shiga
Idan ɗan jarida ko ni Tambuwal mai gidan dambe ko ɗan kallo, duk ɗan kallon da ya shiga ya ba ɗan dambe kuɗi ko ya ba da ruwa ko ya ba da wata shawara ko ya ba da wani magani, to wannan ɗan damben da ya yi ma haka na ai disqualifying ɗin shi. To in ka lura da abin da ya faru, ana diya gurma ɗin ya buge abun inda rafali bai ko ɗaga hannun shi ba, shi declaring ɗin ne winner. Ɗan kallo ya taso da kuɗi zai liƙa mai. Da na bashi ya kawo cikin ya liƙa mai kuɗi, automatically da ai disqualify ana diya.
Da yanzu bai cikin
Da yanzu ba a sashi, amma yanzu gashi. So ni ba ɗunguje shi Komi ba zai samu ba.
Ba zai samu ba.
Waɗanga kuɗi ma da zamu bai ba za a bashi ba. Don yanzu kaga Audun Tunga ba za mu bashi ba, Garkuwan Dutse ba za a bashi ba, Dogon Bahagon Zayanu ba za a bashi ba, Abun Labaran ba za a bashi ba. So don haka in mutum ya ga abu, har dai wanda bai jihar Sokoto, yanzu wanda aka Katsina ko Kaduna ko Abuja, in dai ba don kana son ka ɓace mu ba, kaka gani an yi hukunci.
Tambaya.
In ɗan Gurmaɗa ne, ka kira ciyaman na Gurmaɗa: "Ciyaman, ya akun ka bari an kai kaza ko ya an kai kaza?" In kai Jamus ne, akwai ciyaman, ga Al'amin. In wani ne na kudu, Abakar na nan da sauran mutane, ka kira su. Ko ku yan YouTube, ga kunan, ga Jimashi, ga masu kallon mu, ga Gidan Dare, ga Al'amin, ga Buhari, ga kakai, don Allah.
Kuma duk muna sa lambobin mu ba.
Kuma suna salam wai don Allah na ga an yi wani abu a Sokoto, me ya faru? Amma kawai baka so da kai bidiyo ka aza kana ta zage mu akan me?
Amma wani kawai yana can kwanci cikin ɗaki zai yanki bidiyo ya zagi wanda ya kaso. Baka tambaye ya lamarin da yake ba a yi ma bayani.
Baka tambaya ba, ko ka kira Tambuwal, ko ya san lambar Tambuwal. Duk wanda garin ga wanda ka ci makana lambar Tambuwal ba ni yana baka lamba ta Tambuwal, ni na wane wane ne, na ga an yi kaza, me ya faru? Sai maka bayani. Amma haka ɗai don kana son ka ɓaci Tambuwal, baka ko raga ma Tambuwal da baka wahalar da shi kai ba, da wanga jidali da Tambuwal kai, ko kwana Tambuwal bai iya kwanci, wanga ya je hona, wanga ya halbo na, wanga ya shuro nan, duk bai
Sai an ƙara ma da laifin da ba naka ba.
So da Allah kuma yi muna haka nan.
Gaskiya ne.
Muna iyaka ƙoƙarin mu, wannan al'adar muna son ta ɗaukaka.
Gaskiya ne.
Babu inda aka abu babu shugabanci.
Haka ne.
Kuma ku sani manyan mutane waɗanda ka kallon wannan wasa a duniya ma yawa gare su. So don haka ba za mu bari a yi abin da zai kawo cikas da ɓannan suna ga wannan al'ada ba. Za mu iyaka ƙoƙarin mu yadda mun ka ɗauko ta, haka za mu je mu aje ta bi iznillahi cikin farin ciki, cikin salamun da salama.
Akwai tambaya, Alhaji Jamash? Gidan Dare, akwai tambaya? Ɗanladi Buhari.
Ashe tsoro na dawo kai.
Idan an yi draws, yaushe za a ci gaba da wasa?
To.
2 days after. Yanzu ku ba mu da nan zuwa Talata na ba mun kare komi. Gaban kowa za a zo na yi draws.
Ta masha Allah.
Amma kada mu yi wani kuma ku koma ku kalli wannan YouTube, ku aje shi ya zama reference ga duk wani abin da a gani, ka ɗauko ka bincika ka gani shi mun yi shi in conformity ga abin da muka ci ko ba mu yi ba. Da Allah a babbacin muna ƙoƙari.